Abin da na fuskanta, shigo da Araujo gabaki ɗaya shi ya kashe mana karshashin mu. Saboda a matsalolin bal guda biyu da aka ta ƙarshen lokaci da suka farke da wacce suka daɗa mana, wallahi kuskurensa ne. Ya kamata wannan ɗan wasan bai kamata ya bar ya ci bal a jikinsa ba. Sannan kuma wannan bal da suka ci ta biyu, bai kamata a ce ya bar ɗan wasan nan ya juya shi har ya fita da daga system kuma ya dada shi ya wannan ba. Wallahi har ga Allah, wasa bai mana kyau ba.
Me kuka so a yi a farkon wasan? Ku wani hasashe kuka yi?
Wato mu mun zo da niyyar mu ci su, yan wasan mu kuma sun yi ƙoƙari, sun nuna bajinta. Ba kuwa ba da Inter Milan za ta ci 2-0 yayi comeback ya dawo har ya zo yayi wannan ƙoƙarin. Wannan yana abin da zan iya faɗa.
Wani team kake? Ya ka kalli wasa?
Wasa masha Allah, mun yi ƙoƙari. Duk duniya ba wanda zai ce ba mu yi ƙoƙari ba. Ba komai, ball dama entertainment ne, in ka bi ƙarfin wani, wani ya bi ƙarfin ka, dama haka ball yake.
Ma me kuka yi hasashe a baya da?
Eh?
Me kuka yi hasashe haɗuwar ku da Inter?
Mun yi hasashen za mu cinye su mana, amma kuma ball ta sauya mana. Kuma dama haka ball take.
Sunana Muhammad Sani mai Real Madrid kuma magoyi baya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan na wucin gadi a wannan kakar. Buƙata ta biya, buƙata ta biya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta yi mana waje da Lakurawa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kenan. Lakurawan banza da kowa ba su iya ci, sun da sun ga sun samu sa'a sun ci mu Kiss Cup, sun zo suna ta kuri su Lamine Yamal, su Raphinha, wai za su Champions League. Sai gashi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta gwada musu cewa su ba kowa ba ne, ta yi waje da su a wannan gasar. Wannan rashin nasarar da Inter Milan ta samu, na ji farin ciki, na ji daɗi sosai da sosai. Barcelona su da Champions League sai dai kallo, dama dai tazarar su tsakanin su da Real Madrid ne kamar sama da ƙasa ne. Kuma gashi nan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta nuna musu rata 10 akwai tsakanin su da Madrid. Kuma gashi yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta hana su su ci na shida din. Suna ganin cewa wai su a wannan kakar ba mai iya tare su, suna da Lamine Yamal, suna da Raphinha, suna da Pedri, suna da Gavi. Kuma sai gashi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta hana su cin wannan kofin.
Ga sunana Mustapha Badi Gandun Mundugo ma, ina murna ga wannan ci da aka yi Barcelona. Yanzu haka ma na su kwalin Indomie yana nan da katan ɗin Pepsi za a raba a nan gun ƙofar tsohuwar taya, kuma goma ina gayyata. Amma wasan yau.
Wai ya kake hasashen wasan ƙarshe da za ku buga, ko Arsenal ko PSG?
Ko Arsenal ko PSG, duk wanda aka wa muna here. Amma ina da tabbacin cewa inda muka cinye wayannan mutanen a gidan nan, zan ci wannan ƙofa, saboda Barcelona ita ce ƙalubale a cikin wannan champion din. Kuma ci wasa na ne ya kasance yi ne na ƙarshe, kuma ina na kan bakata kan cewar wasan da za mu buga na gaba.
Ce sa'a kuka taka ba.
To ai zancen sa ya kare dama ya game din tun a gidan Barcelona sa ta kare.
Ni da Umar Dan Fulani wanda aka sani mai Milan gaba ɗaya, kofi insha Allah zai zo Champions League. Ni ne shugaban chairman na NC na Ɗeja gaba ɗaya da kewayenta.
Me kuka yi hasashe dama a wannan wasa?
Mun yi hasashe dama za su zo mu ci su ko biyar ko huɗu. Bal kuma ta tsaya 4-3, kuma Allah da kofi ma ya zo.
Ba zan ce komai ba, ka san lokaci ne, kuma dama yau ne ka ci kuma gobe kai ma a cika, komai yana iya faruwa. Kai ma daga ganin yadda ka ga magoya bayan wasu ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa sun haɗa kai wuri ɗaya domin ganin an cire ni, ka san cewa to lallai an kawar da giwa. Abun nan da ake cewa wai ko an cire ko an kashe biri ya yi ɓanna, to shine. A matsayina na magoyin baya ba zan ji daɗi ba, saboda na sa ran yanzu in ci abin nan kuma ina dab da canyewa. Amma har yanzu su ma akwai rina a gabansu, wato akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da za su fafata da Arsenal a gobe, kuma an fi kyautata zaton cewa su ne za su kai matakin ƙarshe na wasan. So gaskiya idan suka fito matakin ƙarshe, fafatawa tsakaninsu da Inter Milan ɗin, za a yi abin da ake ce kare jini biri jini, babu wanda za a ce kai tsaye shi zai ci wannan, saboda kowa ya cancanta duba da irin wasannin da suka buga da kuma inda aka fito.
A gaskiya yau ina cikin farin ciki mara misaltuwa, wanda ba ma zan iya misalta irin farin cikin da naka ji a daidai wannan lokacin ba, sakamakon a wato nasarar da Inter Milan ta samu akan Barcelona. Saboda mu dama Real mun ce ma 'yan Barcelona su tafi sai sun gani, to ko ga ƙarshen abin da sun ka tai sun ka gani kenan. Dama haka muke so, kuma in dai gani ne yanzu ma 'yan Barca suka fara gani, ba su ga komi ba, waɗannan kunnuwan ne, jakkan suna baya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.